أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana. Yau muna Alhamis 19 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 8 ga watan Yuni, watan shida kenan na miladiya 2023. To kamar yadda ‘yan uwa suka ji, akalar jilsar wannan makaranta ta ɗan karkata zuwa duban darussa wanda wannan sura ta Suratu Yusuf ta ƙunsa, gwargwadon yadda muka fahimta, gwargwadon yadda abin ya zo, duk da ba littattafan tafsirai muka ɗauko ba yanzu, kamar da yadda muke maimaitawa, dalili ne ya kawo haka. Ana fara karatu ne na Alƙur'ani kullum da safe, to mun zo, ina jin rana ce ne ma, ran Alhamis ne, mun zo mun samu an yi nisa cikin wannan sura ana karantawa, muka ji wasu ayoyi sun jawo hankalinmu, muka ɗan yi bayani a kansu. To kuma sai abin ya zama na ‘yan uwa masu bibiya musamman na nesa suka roƙi alfarma ko suka nabbahar da mu, suka faɗakar da mu akan cewa ya kamata a ƙarasa wannan sura ko da dai a gurguje a gurgujen ne, saboda darussan da ta ƙunso ɗin a ciki. Tabbas dama haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin aya ta 7 a wannan sura cewa laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ili. Haƙiƙa ayoyi na izina, na ibra, na lura ga masu tambaya sun kasance waɗannan ayoyi a cikin lamarin Annabi Yusufa da ainihin ‘yan uwansa. Kuma a ciki mun ji irin yadda sura take nunawa, kamar yadda muke ta maimaitawa, sakamakon shi majalisi irin wannan kowane zama wala Allah wani iya wannan zaman zai ji, saboda haɗuwa da aka yi a duniya yanzu a guri guda. Surar tana nuna ni'ima da Allah yake wa bawa, to ɗan adam baya rabo da ƙalubale matuƙar Allah ya masa ni'ima komai ƙanƙantar wannan ni'ima. To Annabi Yusufu ya game da wannan ƙalubale tun sanda ya gaya wa mahaifinsa cewa ya yi wannan mafarki na taurari da rana da wata, ya ce kai ya gaya wa ɗan uwansa saboda kada shi ɗan ya shiga tsakani. Kuma hakan aka yi dai kamar yadda karatu ya gabata. Sannan akwai wato abin da wannan sura take nunawa, tanadinsu na cewa ko dai su kashe shi ko su jefar da shi a can bayan gari don su huta. To dama irin wannan takan kasancewa hasada tana assasa irin wannan neman duniya, neman shugabanci, neman mulki yakan sawa mutum zuciyarsa ta bushe, ya iya aikata duk abin da zai aikata na barna. Daga ƙarshe sai ya kama in ya gama abin to zai iya zuwa ya zama na kirki a baya. To wannan sura ta nuna haka, ba wai dan ƴan uwan Annabi Yusufun wai su wannan mummunan abin ake nufi ka kudure sun yi wa, ana nuna ma ɗan adam zai iya haka. Sannan magana jefa shi a rijiya, sannan maganar ainihin kura wanda shi mahaifinsa ne ke yana jin tsoron kada kura ta cinye shi, kuma suka samu gaba, suka samu marƙa saboda sun ji abin da ake tsoro, to bari su shigo ta cikin abin da ake tsoro. Kullum mun faɗa, duk lokacin da mutum ya buɗe wa kansa ƙofar abin da zai firgita shi, to wannan abin zai firgita shi. Kuma ana inda zanna abdi bi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, bawa ana so yi wa Allah kyakkyawan zato, Ya cire tsoro, ya cire fargaba, ya bi Allah. In ka gayyato wa kanka wani abu sai iya zuwa. Su da yawan Annabi Yusuf sun shigo ta wannan ɓangare, kamar yadda karatu ya kasance, sun zo bayan sallar isha suna kuka, amma kukan da yake su sun san abin na fa bai afku ba. Saboda haka suka ba shi labari. Annabi Yaqubu yake cewa dai haka dai Allah ya riya muku, ba wannan zuciyar ku ce ta riya muku, zuciyar ku ce ta riya muku haka. Sun sayar da Annabi Yusufu, amma sai Allah ya kai shi gidan girma, gidan daraja, aka girmama shi, wanda ya saye shi ya mai da shi ɗa, wato ɗan riko, kuma ya gaya matarsa. Sannan ita mata ta gigita saboda soyayyarta ga Annabi Yusufu. Mun ji yanda Annabi Yusufu ya saka karamci da karamci, amanar da aka yi masa, kimantawa da aka yi masa, ya ce ba zai ci amana ba. Wannan shi ma karatu ne. Duk mutumin da ya mutunta ka ko mutanen da suka mutunta ku, suka karrama ku, suka hidimta muku a rayuwa, a al'amura, to kada ya zamana kun ci amanar su. Suratu Yusuf tana nuna mana kada wanda aka yi wa karamci ya zama maciyin amana. Annabi Yusuf ya nuna haka. Sannan ta neme shi saboda sha'awa ta kama ta ta ƙaunarsa. To nan cewa kakka zargi mutum cikin abin da kai dan ba a ɗanɗane ka da shi ba, domin mun ji mataye sun ne da abin kaman waƙe a zamaninsu, suna aibata ta, sun jahilci bala'in da suka tsinci kanta a ciki, amma bata samu hucewa ba, bata samu hutu ba, sai da ta gayyace su ta nuna musu fa gafa abin da ta gigice a kai, su ma suka gigice, sai suka yi mata uzuri, kuma mata fi su cin jarrabawa, domin su rana ɗaya suka gan shi kamar yadda karatu ya kasance, amma ita haka ta zauna da shi tana haɗiye ƙauna. To duk mun ji wannan, wato ana nunawa kada ka raina mutum akan abin da ya gigita a kai, ko ma ba wai abin da ya gigita ba, sana'an mutum, aikin mutum, ka mutunta, kar ka raina matsayin mutum, ba ka san kowaye mutum ba. Wannan sura ta nuna mana haka, wannan kenan. Sannan maganar shaidan nan wanda ya ce a wato a duba rigar Annabi Yusuf yana nuna mana aiki da izina da lura cewa idan da shi ya tinkare ta, to lalle rigarsa ta gaba za ta kece, amma tun daga baya ne to ita ta neme shi amma guduwaye, kuma haka aka yi. Shi wannan mai gida nata ya tabbatar mata da cewa ta yi kuskure, ta nemi gafara ga Allah. Anan ana nunawa duk mutumin da ya yi laifi, to ƙofar Allah, ƙofar istighfari a buɗe take. Kuma idan mutum ya yi laifi, a nan ma akwai karatu, ba ƙyamatar mutum ake ba dan ya yi laifi, a'a, jawo shi ake a nuna masa kuskurensa, a nuna masa falalar Allah mai faɗi ce. Sakamakon masu wa'azi da wani irin usulubi a yanzu, ɗan ƙaramin laifi ma sai su jefa mutane a wuta, su jefa mutane a shirka, su jefa mutane a bid'a, maimakon jawo hankali. Hatta waɗanda za a gansu ko suna shaye-shaye, suna kaza, masana ɗabi'un ɗan adam suna nunawa in kaga mutum yana shaye-shaye ko yana ɓarna, ba nuna za ka ɗan wuta ba ne ka tura shi ma wutar, sai ya ce to eh, a tafi ma wutan ma gaba ɗaya. A'a, nunawa za ka yi wato wannan abin, wato akwai ƙofar tuba, kar ka kyamace shi. Kuma a ƙarshe ma kai kankan ma baka san kai ƙarshen kankan ba kai. In ka zo kana aibata mai laifi, kai ma baka mutu ba. In mutum fa bai mutu ba, tarihinsa bai gama cika ba. Sannan idan kai in kana ganin ka haye ƴaƴan wasu kana aibata su, sun zama mashaya, sun zama barayi, sun zama ƴan daba, kana ta jin daɗi. Ƴaƴan ka fa kana ganin ka gagara ne ko ƴaƴanka sun gagara Allah ya mai da su haka? To ba kullun neman alhairi da fata ake da jawo waɗanda suke da laifin dan su shirya. Alhamdulillah, tafarkin mu na sufaye, jagororinmu suna nuna mana irin wannan kullum, kada mu dinga wulaƙanta halittar Allah, domin wannan halitta bayan Allah ne, kai ma ba za ka so a wulaƙanta naka ba. To a nan dai mijin wannan mata ya ce ki nemi gafara, kin yi kuskure amma ki nemi gafara. Kullum kamar yadda manzo Allah ya ce dukkan ɗan adam ne kuskure ne, amma fiyayyun masu kuskure waɗanda suke tuba. To wannan sura duk mun tsinto haka a ciki, wannan fa kaɗan ne a cikin kaɗan cikin abin da yake tsintowa. Saboda haka sai da Zalika dai wannan mata baiwar Allah ta nuna musu kuskuren su, kuma daga ƙarshe dai suka nemi Annabi Yusuf ya yarda da wannan abu da ta nema.
Ko kuma ya kurkuku, sai ya roƙi Allah ma ya sa shi a kurkuku ɗin. Kuma shiga kurkukun sai ta zo mana da izina, dan ka shiga takura, ma'ana ka ji tsoron Allah a duk inda kake, a duk inda ka tsinci kanka, ko a hali ko a muhalli, za ka iya bautawa Allah gwargwadon matsayinka. Kurkuku ya shiga, amma ya shiga da tauhidi da ikhlasi da wa'azi da jawo hankali, har waɗanda ya gamu da su a cikin kurkuku ya musuluntar da su, wasunsu daga ciki suka bi Allah, kuma iliminsa ya bayyana. Sannan sura za ta nuna mana da masu ilimi ake taka rawa a tafiya ta ɗore. Saboda haka shiga kurkuku bai hana abauta wa Allah ba. Saboda haka dan mutum ya tsinci kansa a gidan kurkuku, gidan kaso, gidan jarin, gidan ɗan kande, gidan yari, gidan gyaran hali, duk sunansa ne. Duk inda mutum ya tsinci kansa, ko da laifinsa na karan kansa, ko kuma da laifin da aka yi masa kazafi don jarraba daga Allah, duk ana haka. Wani laifinsa ne na karan kansa zai kai shi gidan yari, wani wato wani abu ne da aka yi kane gaba ɗaya don a binciki mai gaskiya. Ai mun fahimta a cikin waɗannan waɗanda suke hidima ga sarki, kamar yadda mun karanta a sati a karatun da ya gabata, cewa ɗaya ya yi laifi, ɗaya bai laifi ba, amma saboda a gano mai laifin dan a gano kuma mara laifin, duk gaba ɗaya ka tura su. To dan ka ga mutum an ce ai wane yana prison, domin babban abin da yake zuwa cikin zukatan mutane galiban da an ce mutum ai yana gidan gyaran hali, yana gidan maza, kawai sai ya tsammani barna yi. To ba dukkan wanda ya shiga gidan gyaran hali ko kurkuku ko gidan ɗan kande, kamar yadda muka faɗa, ba wai dukkan su da kaji an ce mutum ai yana gidan kurkuku, yana gidan yari, kai tunanin laifi ba haka ba ne. Wani ma a nan ɗin zai haddace Qur'ani, wani a nan zai haddace hadisai, wani a nan zai zama malami, wani a nan zai zama Farfesa. Duk a inda aka ci gaba, gidan yari yana zama ma makaranta. Ba wai so ake mutum dan ya ɗan laifi a kai shi cikin gaggan masu laifi ya sake fitowa da wasu laifukan ba, gyara ake nema. Domin dai mun ga waɗannan yaran sarki guda biyu, gyara Annabi Yusuf ya je musu. Kuma zai iya yiwuwa kuna cikin zaman gidan kurkuku, kawai shigar dalilin mutum ɗaya sai ta jawo alhairi, kuma an sha yin haka. Duk muna ji a dalilin mutum ɗaya a gidan yari sai ga dalilin alhairi ya fito da yawa. To alayi halin da abu da muke aiki da tunanin mutane, mu jawo hankalin mutane, kada zuciyarka ta fi cewa duk wanda ka ji an ce ai daga gidan gyaran hali ya fito, kai tsammanin ai mummuna ne ko mai mummunan hali ne. Wani kafafi ne, wani kuma bashi ne ya karye masa, wani bashi ne ya karye masa, wani kuma ma sata aka yi masa, mai dukiya ya ce ba zai yadda ba, ya ce bai yadda ba. Saboda haka dai irin wannan Annabi Yusuf ya nuna kawai a Allah ya shiga, kuma gidan kurkuku da ya shiga ba abin da ya kara masa sai wasalar da bayin Allah zuwa ga Allah. To haka ake so ba duk inda bawa ya tsinci kansa. Har ma mun yi wani kallo akan asujun ɗin nan, wai ne kurkuku ne ma? Kurkuku akwai wanda ka sani kurkuku, akwai kurkukun talauci ma yanzu. Kuma ya ma farke mutane. Ɗan gidan kurkukun talauci a yanzu sun fi yawa, domin suna nan a waje, mutum bai ci ba bai sha ba, wataƙila ma wani gidan yarin ya karya. Wani na gidan yarin na sijin ɗin, ko a Najeriya ko a wata ƙasa, wani da safe an bashi abinci, da rana an bashi abinci, da daddare an bashi abinci, amma wanda talauci ya sa shi a kurkuku gashi nan a waje, amma wallahi a kurkuku yake bai karya ba, bai ci abincin rana ba. Kaga ai shi ma yana cikin kurkuku, kurkukun talauci ko kurkukun jahilci ko kurkukun rashin zaman lafiya, duk waɗannan kurkukai ne na ma'ana. To duka Allah ya yantar da mu a cikin su, da na ma'ana din da na hissu. Saboda haka ala ayyi halin da ya taqilla haisu ma kunta, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine abin da wato shiga kurkukun Annabi Yusufu ya nuna mana, ya koma zuwa ga Allah, ya shagalta zuwa ga Allah da kira zuwa ga Allah wato a cikin wannan kurkuku. Sannan sura ta nuna mana wanda ya mafarkin nan zai koma ya shayar da ubangidansa kayan sha. Dan ba za a kira shi kayan maye ba, tunda ita giyar a wannan lokaci halal ce. Da yawa al'umma manzo Allah idan aka ce giya giya giya, to sai ke tunanin da wani lokaci aka faɗi giya. In ka ji Alkur'ani ya faɗi wannan yana taɓawa ubangidansa giya, to giya fa halal ce a zamanin. Kuma hatta a zamanin da annabi yake raye a farko farkon musulunci, giya halal ce.
Sai da aka saukar da nasoshi matakai wajen huɗu aka bi, a na ƙarshe aka haramta giya. To kaga waɗanda suka sha a farko da tsakiya da wajen lokaci na uku ɗin duk ba laifi suka yi ba, sai da aka saukar da innamal khamru wal maisir. Amma kamar aya ya salunaka anil khamru wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nasi wa ismuhuma akbaru min nafihima, Allah yake. Kaga nan ma ba haramta aka ba, sai dai an nuna mutane su gano barin tanyaji. Amma daga ƙarshe dai to ala ya halin da kaji an ce an sha da mai gida giya, to a wannan lokaci a wannan shari'a tasu giyar halacce. Saboda haka ɗayan mai wanda aka haɗa sharri da shi ana nufin ka ƙulla alhairi dan zatin Allah, ba zai ɓuya ba. Shi alhairi ɗan saƙo ne, ana rubutawa sharri ɗan saƙo ne, in ka aika shi sai ya dawo. To ai alhairi ma ɗan saƙo ne, in ka aika shi sai ya dawo, in ka shuka shi sai ya fito. Duk wanda ya shuka alhairi zai girba alhairi. To saboda haka idan abu ya zo da rikici, wasu masu ɓarna sun fake da gaskiya sun shiga cikin masu gaskiya da sunan addini, da sunan sunna, da sunan kishin addini, da sunan biyayya, su masoyan annabi ne. To sai a tafi ana nan ana nan, maƙaryata Allah sai ya tona su in dai ba tuba suka yi ba. Me gaskiya kuma ko yana ganin ba a gane shi ba, ba a san shi ba, wallahi sai Allah ya bayyana gaskiyarsa. To saboda haka kaga wannan yayin mafarki ɗaya na gaskiya ne, ɗaya na ƙarya. Amma shi a riyawarsa tunda ya ji wancan an ce zai sha, zai fita ya shayar da mai gidansa giya, shi ma sai ce shi ma ya yi mafarki yana ɗauke da gurasa ko waina, tsuntsaye suna ce aya ai kai fille kanka, za a ɗaure ka, a tsire ka, tsuntsaye su suna ɗaga kwakwalwarka. Kuma daga baya yake ya janye ce a an gama. To saboda haka to a nan wannan shine abin da ya kasance a baya. Mun dan takaita ne saboda karatu kullum zaman kansa yake. Mu da yake ɗan midiya ne, mun tabbatar karatu kowanne zaman kansa yake, domin wani iya wannan kawai zai ji. Yawa, to saboda haka a nan abin da Annabi Yusuf ya yi a wannan aya da za mu ɗora shi mu a gurin mu ba laifi ba ne ka nema alfarma ko ka ɗan tura saƙo don a gane kana da wata matsayi ko ga yanda aka yi. Sai ya tunatar da wanda zai fita ɗin. Waye ya fita daga kurkuku a nan? Wanda aka yanke masa hukunci, za a yanke masa hukunci da yayi kalafi zai koma ya ci gaba da shayar da ubangidansa abin sha. Abin sha, an gane ko? Yawa, abin sha. Idan ka ce abin sha, wala Allah lahajar Hausan ta fito, amma ka ce kayan shaye-shaye, to an canja abun suna. To saboda haka Annabi Yusuf ya ce a ɗan tuna wa shugaban akwai wani ɗan baiwa a kurkuku. Shi Annabi Yusuf a matsayinsa wannan matsayi ne na hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina. Wannan mu a gurin mu ba laifi ba, ma'ana a halin gurin mu in mutum ya haka shi ba laifi ba, amma shi tunda kusacinsa ga Allah, halara tana cewa yanzu har kai zaka sa wani ya tunar da kai a gurin wani, ita kishin halara kenan, har sai ka ɗan kamun kafa dan a gano kana kurkuku. To Allah sai ya mantar da wannan ɗan aiken a hakika, amma a zahiri na ladabi shedan sai ya mantar da ɗan aiken. Kaga da akwai sauran zama, sai Annabi Yusuf ya kai shekara 7, abin da aka rubuta na alƙalma sai ya tabbata. Sai Allah ya mantar da wanda Annabi Yusuf ya so ya kamun kafa da shi cewa akwai shi, domin wata baiwa sai an gaya mutane ga inda take. Ni za wannan ce take za wasu in damuwar hasara ta same su ba ma sa san a ce ga ɗan baiwa a gaban mutane, sai a danne shi, a kore shi, a kore shi, a rufe ƙofa dan kan ma ya fito a ganin shi a ce ɗan baiwa ne. To shi Annabi Yusufu ɗan baiwa ne, annabi ne kuma ɗan annabawa, jikan annabawa, ta taɓa kunnen annabawa. To shine abin da yake cewa wa qala lillazi zanna annahu na ji. Eh, ya ce me?
وقال للذي ظن أنه ناج
Sai Annabi Yusuf ya gaya wa wanda ya yi tsammanin zai kuɓuta, wanda zai tsira ɗin nan. Waye zai tsira? Mai shayar da ubangida kayan sha. Eh, kayan sha.
منهم اذكرني عند ربك.
Daga cikin su ya ce in ka je ka samu dama, ka samu matsayi, ka yi kusa da ubangidan nan, can da kai ba na laifi ba ne, To kuna nan kuna nan, in hira ta hira ka ce kai ranka ya daɗe, ai mun muka ga 'yan baiwa, 'yan fassarar mafarki, 'yan baiwa, wanda ko abinci ka ci ma kafin ma abincin ya zo zai wato Annabi Yusuf da ya yi kamun kafa a ɗan a yi tallan baiwarsa gurin wannan sarki kawai shine a cikin inda rabbika. Kuma anan ma akwai karatu, ai rabbi ce ko rabbika dana huwa Allah. Wannan sarki wanda yake shan kayan sha shine rabbika anan. Ka tunatar da ni gurin ubangidanka shine rabbu anan. Yanzu da zaka samu ubangidanka a kasuwa, wannan ma malami dai yanzu kace na tafi gurin rabbi, inda waɗanda suke gigin tauhidi, wannan lahaja sai ta bada su kaji wai rabbuhu ne. Eh, yanzu kawai ka dubi malamin ka ko sheka kace anta rabbi, ko ka ne ka samu ubangidanka a kasuwa kace anta rabbi, kana nufin wannan liggar ba kuma halittinka ba. Wani zai ce ai babu rabbu sai Allah. Ce kai, Qur'ani ya ce ubangida ma rabbu ne, uwa rabbatu ce, uba rabbu ne. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Ka tunatar da ni inda rabbi. Eh, Allah yake nufi anan ubangidanka shine rabbuka anan. Idan kai gida kai ne rabbul baiti, in kana dan akuya kai ne rabbul taiti. Eh, idan kana da rago kai ne rabbul kabashi, dan kai kake bashi ruwa da harama da kaikayi da kowa da dusa. Rabb anta rabbuhu. Abin da yasa muke magana anan, da yawa an fizgi kwakwalwar mutane da nufin Allah muke nufi, Allah ne muke nufi, wasu kuma ba Allah suke nufi ba, bari dai zo suke su fake ma da Allah su sassabe ma darajar annabi a cikin zuciyarka. Allah ya raba mu da yan fashin imani.
Amin.
Eh, Allah ya raba mu da yan fashin imani.
Amin.
Tunda in an ce Allah Allah, ai baka da wani ƙarfi kuma sai Allah. Dan ce Allah Allah, amma da mutum zai zo wanka mutum mari ya sake wankawa ce ne ce Allah ne. A taron ba zai ka ce ni ma wurin wanka ma mari Allah ne ya ce alama. To duka dai irin wannan muna ƙara jan hankali ga 'yan yau, 'yan zafin kai da niyyar tauhidi, amma dai ƙarshen tauhidin bai wuce inda za su ce ma sayyidina Rasulullahi suna so su kafaɗa da kafaɗa ba, kuma ba a kafaɗa da kafaɗa da annabi. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin ai kafaɗa da kafaɗa da shi, in dai halittar Allah ce. Khairul khalqi la tafani min malak. Daga annabawa, manzanni, ulul azmi, mala'iku, ba a kafaɗa da kafaɗa da annabi. Duk mutumin da ya kawo ma karatun ya nuna ma zai kafaɗa da kafaɗa da annabi, ka kauce, zai hallaka ka ne. Muhammadu Rasulullah huwa sayyiduna. Yace ka tunatar da ni inda rabbika, a wurin Ubangijinka.
فأنساه الشيطان ذكر
Sai shaidan ya mantar da wannan wanda ya fita mai shayarwar. Allah ya shaidan ya mantar da shi zikir rabbihi, tunatar da ubangidan, ba wa Allah ba fa. Ana sai ka zamanin gaba Allah shi. Shi ma Annabi Yusuf ya ce innahu rabbi. Eh, hasana masawaya, waye rabbi? Mijin Zalika a can. Sai shaidan ya mantar da shi.
فلبث في السجن بضع سنين.
Annabi Yusuf ya zauna cikin kurkuku shekaru 7, shine bila ɗin ne zaka kira an ce bil umara ake nufi, ita mara ɗaya, mara uku, mara biyar, mara bakwai, mara tara, mara. To Annabi Yusuf tunda anan an ce bid'a ma'abocin alƙalin bakwai bakwai ne, shi yasa shekara 7 ce anan, inda za a zo zanganniya bakwai busassu, zanganniya bakwai masu ɗanyayyu, shanu bakwai ƙosassu, shanu bakwai ramammu. Shekara 7 da za a yi nan gaba za a yi yunwa, to nan shekara 7 ya kurkuku. Saboda haka can bayan wani lokaci
وقال الملك
to sai Allah ya kaddara, tunda an gama cikar lissafin shekarun, Allah sai ya nuna wannan sarki mafarki. To ga wanda kuma daman asalinsa mafarki, asalin baiwarsa daga mafarki ya fara ganin ta, ko ba haka ba? To tunda ta nan aka fito, to ta mafarkin kuma za a biyo, ta mafarkin za a biyo. Tunda kaji an fara magana mafarki, to matsayi ya fito, kowa akwai ƙofar ɗaukakarsa. Eh, mafarki gaskiya ne, akwai na gaskiya. Manzon Allah yayi laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. To saboda haka yanzu maganar matsayin Annabi Yusuf ta zo zai zo.
A nan abin da muke gaya wa 'yan yau matasa, in sun samu damar karatuttuka, a yi karatu. Eh? A aje qualification, muna magana da wasu 'yan uwa kenan yanzu. Wala Allah akwai lokacin da neman ɗaukan aikin mai wannan abin zai zo. Ka fito ka kallo wasu matasan, aje a yi noma, aje a yi nema, aje a koyi sana'ar hannu. Ko kana ganin zamanin ta baya ce, wala Allah amfaninta nan gaba zai zo. Eh? Aje a yi ilimi kowane iri na halali, wala Allah amfaninsa zai zo. Kaga yanzu amfanin Annabi Yusuf ne zai zo. Matsayin da Allah ya bashi, darajarsa na fassara mafarki yanzu za ta zo, shi za a nema yanzu. Domin Qur'ani zai nuna mana an tara ma malaman fada. Za a tara malaman fada na kusa da sarki kuma ba su da wannan ilimin. Ka san abin da za su ce? Ta za su wani aiwa na ba na abu ba ne. Daman mutum aka kure shi a ilimi yana ganin darajarsa za ta faɗi, sai ya aibata abin da bai sani ba. Wajahadu biha wastaiqana anfusum, ko kuma wa idza lam yahidu bihi wa yaquluna hadha ifkun qadim. Duk abin da wasu ilimin su bai kai ba, suka ga masu irin wannan ilimin Allah ne ba su daraja. Babban abin da za su ce ƙarya ne, sai su ta inkarin abin. An wuce su, an masa fintin kawai ilimi, sun san ɗan wani abu cikun na kit, sai su zo su kafa kansu malamai. Kowa ya kafa kansa shine mafuti. Duk abin da aka tambayi mutum in bai sani ba sai ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, saboda iliminsa bai kai ba. Duk muna ganin irinsu, su ƙaryata karamun waliyai, su ƙaryata kasafi, su ƙaryata abubuwa, sai ce duk ƙarya ne. Saboda me? Saboda ba su da wannan matsayi, ba nasu ba ne. To haka abin zai afku a cikin suratu Yusuf. Sai aka yaya?
وقال الملك إني أرى سبع بقرات
Sarkin garin sai ya ce da malamai, ni na ga shanu guda bakwai ƙosassu masu ƙiba,
سمان يأكلهن سبع عجاف.
amma sai ga ƙanjamammu sun zo sun sa su a gaba suna cinye su. Na yi mafarkin shanu ƙosassu, amma ƙosassun ga su bulbul, sai ga wasu ƙanjamammu ramammu sun zo suna cinye ƙosassun.
وسبع سنبلات
Kuma na ga zanganniyoyi guda bakwai, koraye ɗanyayyu, amma sauran wasu guda bakwai kuma busassu ne su zanganniyoyi, zanganniyar alkama ko gero ko dawa ko makamancin wannan.
خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ
Ya ku kabinet ɗina, ‘yan fadata, ‘yan majalisata, malaman fatawa, ku fassara mu mafarkin nan.
أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
In kun zama ƙwararru a fassara mafarki, in dai kuna fassara mafarki, ku gaya mun. To nan fa za a zo inda yanzu wannan sharrin yake taka rawa. Mutum bai san komai ba a ilimin da bai sani ba, kawai iya abin da ya sani sai ce in ka ji kaza ko yaya ne ka ce ƙarya ne. Su ƙaryata ganin annabi a mafarki. To wanda ya ƙaryata ganin annabi a mafarki, yaushe zai da ana ganin annabi a fili kuma? Ai wuya zai zama ana ganin annabi a sai kawai suka ji sun baiwa mabiyansu wata ƙa'ida, in dai kun ji kaza ƙarya ne. To in dai aka gina ka akan komai ƙarya ne, ka shiga jam'iyyar kafirai wadda Allah ya gaya mana wailun yawma idhil lil mukazzibina, azaba a ran kiyama ga masu ƙaryatawa ne. Arabta shay'an wa gabar ankal ashiya'u, dan wani abu ka sani shi kunnana, abin da baka sani ba yafi yawa. To saboda haka su yanzu ba su san fassarar mafarkin ba.
نعم.
Ba za a yi malam fada kifadi kifadi ƙarya, saboda kada na miya ya ƙare. Ba su san gurin ba, kuma ba su ce wa sarki ba su sani ba. Me suka ce?
قالوا أضغاث أحلام.
Suka ce algaba halana, wannan kawai ai sururin bacci ne ranka ya daɗe. Wannan aya ka'ida sai ka yi mutum eh a sashi na kaza ai an yi kaza, ai wannan sai ka ji mutum ya kirkiro hukunci. Sai wannan ai kawai sirrin bacci ne. Malam ka ce baka sani ba kawai. Eh kawai wai algafu a halani, wannan sirrin bacci ne.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Mu kuma ba mu shagalta ma wani neman ilimin sai mun fassara wani duk wani tunda ba wani mai amfani ba ne. Kana haka malami maƙaryaci yake. Yanzu wannan yana nuna maƙaryacin malami, malam fada ya shiga yanzu nan sai kirkiro ma hadisi.
Sai kikiro ma wata fatawa, sai ƙaryata ma gaskiya. Mu ai wannan ilimin na fassarar sirrin mafarki saboda ba shi ma da wata daraja, an daina ma yayinsa, ai haramun ne ma irin wannan. Wato ilimin falaki, ilimin nujumi, ba wai dan hallakarwa ba, suna nan. Ilimin lissafi na addini yana nan, ilimin ɗabi'a yana nan. ‘Yan yau kawai saboda yana da wahala, kuma ba jayayya ake ba. Amma abin da ya fi sauƙi, ka zo ka dinga zagin waliyai, shi ya fi sauƙi. A zo a buɗe dagar debate, ai ta musu, ita fi sauƙi. To saboda haka irin wannan suka ce mu ba malaman wannan kaza ba ne. Sai aka yaya?
وقال الذي نجا منهما.
A wannan wancan wanda yake shayar da giyan nan, ai yana gurin, ba ya game da malam ba?
نعم.
Ai a cikin yawansa ya game da ɗan baiwa. Waye? Annabi Yusuf. Dama ana irin wannan abin, sai wani abin ya zo zaka tuna akwai wani abu. Fatara mai tada tsohon bashi. Ya ga cewa sun ce ai fassarar mafarki ba wani abu ba ne mai mahimmanci, shi kuma ya ce a ba fa haka abin yake ba, zuci abin nan fa ba haka mu mun ga wanda ya ga kaza. Amfanin wanda ya haɗa malam kenan. Shi haɗuwa da malamai, idan mutum ya haɗu da malamai masana, da ya zo ya ga jahilai suna shirme shirme, abin da yana ƙona masa rai ne, kuma bayan dare. To sai da aka zama ya ce shi kai ba haka ba ne. Wa qala alladhi wanda ya fito ɗin nan daga cikin su biyu mai shayarwar.
نجا منهما. نعم. وادكر بعد أمة.
Wanda wato ya ja lokaci, ya tuna bayan dogon lokaci, tunawa ya bayan dogon lokaci.
أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Ya ce kai malamai, ranka ya da mun izini, ni zan ba ku labari bitawili wannan fasara mafarkin naka bayan da malamai suka, waɗannan malam fadadin da suka ce sirrin bacci ne ba gaskiya ba ne.
نعم.
Ku ban dama zan kawo muku maganin, zan kawo muku dalilin fassara mafarkin nan, amma abin da nake nema fa arsiluni.
نعم.
Ku aika ne tafi gurin Yusuf, a ban izini in je in to da Yusuf, zai yi maganin wannan fassarar mafarkin. Su bai sani ba ne, baka sani ba ba za ka ce baka sani ba. A garin nan Kano an taɓa yin wani malami ilimin kogi, ya shiga rediyo ana shiri laye wai ilimi kogi, kogin shiru kake ji ko kafewa eh. A garin nan Kano, a gari irin Kano, garin waliyai, garin malaman shekaru dale-dale, ka fito ka ce ka bi kowa, to wallahi zai ka gaza kowa, sai an neme ka an rasa, kuma ba mutuwa kai ba. A nemi mutum a rasa, dan kinini ya gudu ya yi lif. To haka ba a san mutum ya da'awa ya cika baki, mu muka san kaza. To sauran malamai su gane wannan. Ko kawai ka ji mutum kamar wani ɗan katin zaɓe shine shugaban malamai na Afirka gaba ɗaya, ko wani waye na ɗashi, ko wani waye na ɗashi. Eh, ba haka masu kuri suke ba da a irin katin zaɓe. Sai ka ji mutum ya rubuta katin zaɓe kawai ya tura gidan rediyo, ni ne shugaban masu ɗinkin hula na Afirka gaba ɗaya, ko uban waye na ɗashi, shi ne shugaban masu tura baro na ƙasa gaba ɗaya, ko a ina kai bikin na ɗin. To duk irin wannan ba a san mutum ya tara wa kansa girma, zuciyarsa tana kambamawa, zuciyarka ta kai ba kowa ba ne. Eh, saboda haka ba dai su sani bai ce ku aika ni.
نعم.
Saboda haka aka ce to ka je ka kawo shi.
نعم.
Yanzu ya zo kurkukun, yanzu har ya zo, in ji Qur'ani. Sai ya ce da Annabi Yusuf ne,
يوسف أيها الصديق.
Yusuf ayyuhas Siddiq, girmamawa kenan. Kai mai gaskatawa ne. Kaga title ne na Siddiq. An kira sai na Bakar Siddiq, an kira sai da Aisha Siddiqa, an kira sai da Maryam wa ummuhu Siddiqa, haifar Annabi Isa. Girma ne, amma asalin Yusuf sunansa Yusuf, amma as-Siddiq ayyuhas Siddiq Yusuf kenan. Shine as-Siddiq a cikin annabawa. Eh.
أفتنا في سبع بقرات.
Da Allah ba ni labarin fasarar mafarkai, fasarar shanu bakwai.
سمان.
Kosassu, da Allah ga mu fasarar. Kaga ya ruga kurkuku, ga mu fasarar su, kosassun shanu bakwai.
يأكلهن سبع عجاف.
Amma kanjamammu bakwai suna cinye su.
نعم. وسبع سنبلات.
Yusuf ba ni labarin zanganniyu guda bakwai koraye.
خضر وأخرى يابسات.
Shine koraye, wasu kuma a gefen su busassu.
لعلي أرجع إلى الناس.
Da Allah so nake kaɗan kira min ni kuma in gaya musu. Kaga shi a nan malam guntsa ya zama in ka kula shi wannan mai shayar da wannan malam guntsa ya zama abin da ake kira malam guntsa. Allah ya jika Yusuf mai tsamasile dan masanin Kano, a bakin sa muke jin wani ya ce shi ni ba malami ba ne, ni sunana malam guntsa. Ka san malam guntsa bai yi karatu da ba zai zo ya samu malamai wai me kaza me kaza, shi ma in ya gefe sai ya je ya ci kasuwarsa. Da za a tambayi gaba da nan ca zai ina zuwa. Sai shi ne malam guntsa. To wannan dan aike malam guntsa ya zama ya ce Yusuf yaya ma yaya ma yaya ma ba ni labari Yusuf. Yace la'alli arji'u ila nasi.
نعم.
Haka ne ko?
نعم.
Saboda zan koma gurin mutane. Su waye mutanen? Sarkin can da malaman fada wanda ilimin su bai kai kan guri kaza ba.
نعم. لعلهم يعلمون.
To wala Allah za su san hakikan nan mai fasarar, ma'ana su san fassara mafarki kuma su san fa ba su sani ba. Ya haka yake ai alamuna su san fassarar mafarkin sarkin kuma su ɗin da suka ba da fatawa akan ƙarya an yanka ta tashi. Wai ba daɗi an yi da mutum ya ji. Eh, abu bai daɗi ba an yi da mutum ya ji. Eh, mu je karatu.
قال تزرعون سبع سنين دأبا.
Ya ce wannan abu ne mai sauƙi kawai an ba da amsa. Ya ce ku je ku ci gaba da shuka shekara 7. Shi Allah ba shi ilimin noma ne. Ilimin ƙarshe kenan a rayuwa. To kasuwar abinci ba ita tafi kowace ba. In ka ji dabbobi suna araha abinci ne ya tsada. Ita ce ka'ida a rayuwa. In dai ka ji dabbobi suna araha to abinci ya tsada. Baka samu abinci ba ka kula ta tinkiya. Kai ta kasuwar ka sai ka nemi tuwo. Eh, duk lokacin da ka ga damuna ta damuna a nan arewaci in ka je ƙauyuka to a lokacin gero bai kawo ba abincin gona tumaki sun fara araha a lokacin. To ana ta kaiwa ake ta kaiwa ake tinkiya ta kanka ake kai. Da saboda haka ya ce ku je ku yi shuka shekara 7
دأبا.
a jere.
فما حصدتم فذروه.
Amma ga tsari abin da duk kuka shuka ku bar shi cikin zanganniya, saboda barin abu cikin kwansansa ya fi kariya galiban. Ya ba su nan agric science zai gaya musu magana ilimin gona, ilimin ci gaba na amfanin gona kuma da hangen yanayi. Wai ce ba san gaibu ba? Allah ya san gaibu, ya sanar da wanda ya so gaibu. To tun da ku Allah ya sanar da wanda ya so gaibin gaibin gaibu, kololuwar dan fada manzo Allah na gane ce shekara 7 ku bar shi a cikin zangarniyunsu.
إلا قليلا مما تأكلون.
Sai ɗan kaɗan abin da za ku ci, amma duk sauran amfanin gona ku yi tanadi, yunwa ce za ta zo shekaru 7 nan gaba. Gaibu ce.
نعم.
Eh.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد.
Shekaru 7 nan gaba akwai shekaru masu tsananin yunwa da za su zo.
يأكلن ما قدمتم لهن.
Abin da duk kuka gabatar na shekaru 7 na kaka, to wannan matsanani da matsatsin shekaru 7 ɗin su za su hallaka waɗannan abincin, sai ku yi amfani da shi. To daga nan kuma za a zama shugabannin gari ga shugabannin duniya kuma a dalilin abinci. Karatun cikin suratu Yusuf zai nuna mana duk ƙasar da ba ta da abinci almajira ce kawai, wallahi sai ta fita nema. Duk ƙasar da babu abinci, duk al'umma da ba tsaya wa kansu da abinci ba, to sai sun fita nema. Allah ya yi mu a Najeriya a arewa ƙasar noma, ƙasar albarka, Allah ya tsaka mana zaman lafiya da ci gaba da nomanmu, kuma noman ya zama ma na zamanin. Don an ci gaba noman zamani ya ka inda za ka samu buhu ɗaya, idan ka samu mai ilimin amfanin gona sai ka samu buhu 7. Duk an samu ci gaba irin wannan. To Allah ya sa mu yi amfani da irin wannan. Suratu Yusuf za ta nuna mana haka. Me ka cikar Kano ne in muka duk tarihi ya nuna arzikin da aka samu a ciki da zaman lafiya da samun dukiya da abincin rayuwa, nan za a yi ɗungumo a tsawo sai ga guri ya albarka. Ehe.
إلا قليلا مما تحسنون.
Sai ɗan kaɗan waɗanda za ku wato gyara, wanda za ku ajiye shi, za ku taskace shi cin sununa mai sadun ya yi, wanda za ku taskace shi.
ثم نعم. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه
Sannan bayan nan akwai wata shekara da za ta zo kuma wanda mutane za su dinga ɗungumowa suna towa gurinku.
يغاث الناس
Suna ɗungumowa, suna towa daga sassa. To ta nan ne kuma ƴan uwan Annabi Yusuf da iyayensa, fassarar mafarkin farko can, a dalilin neman abinci zai haɗu da su. Duk mutanen da suke riƙe abincin ku sun gama da ku. Muna gaya wa jagororin ƙasa wannan, matuƙar ƙasa babu abinci, lallai tana cikin garari, sai an fita nema dole. Lallai matakin farko a ce ‘yan ƙasa suna noma abin da za su ci. Eh, in sun samu dama ka Najeriya tana da ƙasar noma, babbar matsalar mu in an saki abin da za a yi noman baya zuwa gurin manoma, gurin manema yake laɓewa. In dai an saki harkar noma ta je gurin mai nema ba mai noma ba, to manoma ba za su ci gaba ba, sai dai manema su ne shugabannin hukumomin da abin zai zato hannunsu. Amma ƙasar mu ta Najeriya, musamman ƙasar mu ta arewaci, jihohin nan 19 da makamancin haka, za su noma abin da Najeriya da Afirka ma za ta ci. Sai dai kash manema ne a sama, manoma a ƙasa. To idan an buga an buga kuma manema sun neme abin da aka kawo don a taimaki noma, to dole ku kuma a buɗe boda kuma dole ku tafi nema a wata ƙasar. Kaga mutanen garin Annabi Yusufun ai garin sun tunda ba abinci yanzu yara ai dole su to ƙasar da akwai. In ba ka da shi dole ka tafi gurin mai shin ka nemo. Wannan dole ce ta sa Annabi Yusuf ma ya mallaki ƴan uwan nasa har ma suka dawo. Mu je karatu malam. Suratu Yusufa ce. Wai nan dan kaɗan muke ɗan tsokana malam Awul. Eh.
وفيه يعصرون.
A nan ne za su dinga ɗan ɗiban abin da za su ɗiba kuma ku taimake su.
وقال الملك ائتوني
A yo wannan malam guntsa da ya fesa wannan labarin tsaf daga Annabi Yusuf ba. Shi ba wannan zuwa ya ɗan jiyo. To ashe wanda za a jiyo a gurinsa shi rumbun ilimin ne. Shine Annabi Yusuf. Yo sarki yana jin haka ya gane waɗannan malaman fada ne, wallahi bai san fasara mafarkin nan ba. Kamar yadda muka faɗa an yanka ta tashi. Wa qala al-maliku, sarkin ya ce ituni bi. Kai to mun da wanda ka je, to mun da gindin maganin. Waye gindin maganin? Annabi Yusuf. Yace ko mun da shi. Ya ga fadawa da manya-manyan hakimai ce wannan mai girma ne. To a nan la ilaha illallah. Anan Qur'ani yana nuna mana malam sallama wa iyawa. Kawai in ka ji inda aka iya sallama masa sai ka ci nasara kawai. Ku zo min da shi yanzu ku jagorori masu mulki, duk ɗan baiwar da zai fidda ku daga garari a zo muku da shi, kuma ku taimake shi, ku bashi dama, ku bashi ƴanci a ma'aikatan da zai taimaka muku, za a ci nasara. Sarki bai wata wata bai ce ku zo min da shi.
فلما جاءه الرسول.
Da wannan ɗan aiken ya koma ya ce Yusufu fa abin nan ya gigita sarki, yanzu ana neman alfarmaka ka zo. Da ya zo Annabi Yusuf, ja'ahu rasulu kenan.
نعم.
Hu shi Annabi Yusuf kenan. Ar-rasulu wannan ɗan aiken da aka sake komawa.
نعم. قال ارجع إلى ربك.
Sai Annabi Yusuf ya ce a ba zan fita ba gaskiya. Nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga stamfin girma da kirari ga Annabi Yusuf. Da manzon Allah ya zo babin tawazu, shi manzon Allah. Annabi da ya zo babin tawazu sai ya girmama Annabi Yusuf. Ya ce ni a sana a kurkuku shekara 7 har a zuwa ce in fito, ya ce da ni ne fit ce mu tafi kawai. Wannan tawazu ne na manzon Allah. Amma Annabi Yusuf ya ce ba zai fita ba sai an dandake wannan kazafin yayi lalata yayi kaza kaza kaza, sai an je an gama wanke shi sannan zai fito. Ba gaggawa fitowa ba. Ce Annabi Yusuf. An gane yayi. Eh.
فاسأله ما
Yace ka koma gurin dan kuma baya saboda al'umma.
قال ارجع إلى
Yace a'a ba zan saurin fita ba. Kaje faso yake ta nuna gaskiya, ta nuna ba gaggawa ba. Kaje kara bakwai a cikin kurkuku an ce fito ka ce a'a a koma dai tukuna sai an tabbatar da na yi gaskiya. Saboda haka a nan idan mutum an jefe shi da wani abu, an yi kwanza gware da shi, an ɓata shi a midiya, a rediyoyi, a waye, sai aka zo aka ce an gano kana da gaskiya da waye, to babban hanya ka gaya wanda suka yi abin, ko da hukunci za a ɗau ta inda suka bi suka ɓata su bi ta wannan kafofin su ce ƙarya suke.
An gane karatun mu a zamani yanzu? Yawa, wane ne suka aibata ka a social media ko a media mai yanci, abu ya zo aka kwazagwaro aka ɓata ka, kuma sai aka gano a ɓoye ƙarya ne, iya ƴan tsurun mutane ne suka gano ƙarya ne. Eh, sai aka ce kai wa wannan maƙaryacin afuwa, ka ce kaya afuwa, amma ya bi ta inda ya fito ya ƙaryata kansa. Daidai ne yin haka, ko ba haka ba? Yawa, ta inda ya ƙari ya yi wannan sharrin, to ya bi ce ƙarya yake. Kaga ka riƙa fita a zahirin a gurin Allah da Allah Annabi Yusuf da man can a gurin Allah ba yarda je wani, ai Allah ya san bai yi ba ko? Amma Annabi Yusuf bai san rubuta ba, ya ce sai an koma an tabbatar da wannan abin da ya ce irji koma ila rabbika, zuwa ubangidanka sarkin, ka tambaye shi ina labarin matan nan waɗanda suka yanke hannayensu, a koma a ga ina labarin mata, har yanzu suna kan bala'in ƙaunata, masifar ce ta koro ni kurkuku, har yanzu me ya labarin su, me ya gaskiyar abin da aka ce na yi?
فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Duk da shaidar mai shaidar ɗin nan wannan yaron har yanzu bata gamsa ba, ai wancan shaida ce ta cikin gida ba, ko ba gane ba? Shaidar an yaga masa riga ta gaba da ta baya, eh, ai a cikin gida ne, gigitan mataye na taro ne. To amma cewa ya tafi rugu, to yanzu yayin ko bai ba, a koma a tambaye su ga ya gaskiyar abu. Sai sun wanke, sai an wanke tukuna. Lalle in an ba laifi, ka nemi wankiya daga kotu, ka nemi wankiya daga wanda suka yi maka, kaka ce a ba komai ba ku a Allah ya fi ka sanin komai. Na'am.
إن ربي بكيدهن عليم.
Allah ya san suna da mugun tanadi, nan Allah ne. Eh, Annabi Yusuf ya ce a tambayi waɗannan mata, koma a tambayi wannan mataye. Allah dai ya san kaidinsu, inda Allah ya faɗi kaidin nasu.
نعم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
To yanzu sarkin ya gayyato su, su matan. Na'am.
نعم.
Yanzu mata, Annabi Yusuf ya kafa sharadi, malam, idan ka sami ilimi, ka samu matsayin da za sai ka sa ka'idoji za a ɗauke ka aiki, kai wannan ƙa'idojin. A zahirin wannan rayuwar a lokacin ai Annabi Yusuf kaman talakan garin sarkin ne, ko ba haka ba? Mutumin da aka kamo shi, aka tsinto shi, aka sayar da shi, aka yi kaza, kuma ya shiga kurkuku, sai da yanzu a bako shi a gari. To amma yanzu matsayi ya fito saboda ilimi. To saboda haka tunda aiki za a ɗauke shi, da ilimin sa za a yi amfani, to a yi da sharaɗi. Duk abin da ba sharaɗi ba a ɗorewa. Sharaɗaɗɗuka maka saki galiban muke ci baya. Saboda haka yanzu sarki dole ya bi ƙa'idojin wanda zai ɗauka aiki, shine Annabi Yusuf. Sai aka tattaro mata, yanzu matan zai tambaya ga Qur'ani nan.
نعم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف
Yace kai mata da Allah me labarin ku izrawatun na Yusufa lokacin da kuka gigice akan Annabi Yusufu a bisa karan kansa, shi ba neman ku ba.
عن نفسه؟ قلنا حاشا لله ما علمنا عليه.
Suka ce subhanallah subhanallah, ma alimna alayhi min su'i. Wallahi Annabi Yusuf mutumin arziki ne, bai nemi kowace mace ba, bai nemi zalika ba, bai nemi kowace mace ba. Ai Annabi Yusuf mutumin arziki ne, shi za a gan za a ɗauki mutum za a bashi minista ne, sai a kai shi gaban yan majalisu ko sai sun tambaye shi a ina kai kaza, a ina kai kaza, to yanzu ya za ka yi a guri kaza. Yanzu za a ɗau mutum ministan gona, sai an je an kai shi ya kare kansa a gaban yan majalisa. Ya za ka yi da maganar tattalin arziki, ya za ka yi ɓangaren noman shi, ma maganar noman tumatir, ya za ka yi, ta yaya za ka yi kaza? Kaga sai an wanke cewar mai ilimi ne, ya cancanta, mutumin arziki ne, ga inda ya karatu, ga inda ya kaza. Saboda haka suka ce ba mu san wani mummunan abu ga Yusuf ba.
قالت امرأة العزيز.
Sai Zalika ta faɗa a cikin taron mata a gaban hukuma, ta ce al'ana hasahasal haƙƙu, magana gaskiya ta yanzu gaskiya ta fitowa fili, gaskiya ta fito fili cewa na gigice akan Yusufu, ko Yusufu ya neme ni, ko ya tafi kurkuku.
نعم.
Al'ana hasahasal haqqu, yanzu ne gaskiya ta bayyana. Ana rawatu annabi, ranka ya daɗe, wallahi ni ce na neme shi da kaina. Haka ta fito fili a nan. Eh.
وإنه لمن الصادقين.
Annabi Yusufu ɗan gaskiya ne, shine ɗan gaske a wannan zamani, kuma har yanzu ɗan gaske ne. Sai dai as-sidqu al-haqqu rasulullah, sayyidina sidqun Minas sadiqina yana daga masu gaskiya, kaga daga masu gaskiya. Fa'ilina ne, amma shi annabi sunansa ma ya zo a sunan masdar. Shi annabi ya zo da suna as-sadiqu, ya zo da sunan maf'ulu al-masduqu. Kai Allah ya ambaci manzon Allah sidiqan ga manzon Allah, sidiqu din masdarin sidiqu ne ma. Shi Annabi Yusuf yana daga cikin masu gaskiya, annabi Muhammad yana daga cikin masu gaskiya, yana daga cikin abin gaskatawa, kuma shine gaskiya.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب.
To ina gani ya kamata mu tsaya nan saboda lokacin ma ya ci, mun cinye ma lokacin karatu. Za mu dora gobe insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa. Sura tana ta karantar da mu abubuwa mala. Mun fa tsallake miliyoyin haka ba mu gane su ma ballantana mu faɗa. Yawwa, ba ma mu gane su ba ballantana mu faɗa. Wannan wani abu ne na ɗan karambani na ƙananan almajirai. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya bi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.